Lalle Allah ya yi gaskiya da yake cewa inna khalaqal insana min nutfatin amshajan nabtali faja'alnahu sami'an basira. Allah shi ya halicci mutum yana ba komai ba, narkakke ko ka ce wata majina narkakkiya a batsantsami, sannan kuma ya sanya masa ji, ya sanya masa gani. Amma ku dubi yanda nake, abin tausayi, gani ba kyan gani kaman wani gashi nan dai. Amma fa daga lokacin da na zo duniya na koyi kashe mutane, na koyi zub da jina ne, ga ƙarya a cikina kamar ragowar yaƙi. Bayan Allah ya ce wailin yawma idhil mukazzibin, bone da azaba da bone ya tabbata ga maƙaryaci. Gani da bala'in san kaina, sannan a wani lokaci nakan fifita kaina fiye da wasu. Shine Allah yake cewa wa innahu lihubbil khairi lashadid. Gani da tada tarzoma da rigima, har wani lokacin nakan ce kun san ni, ni ne fa, wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe zan nuna muku ni waye. To wane ne ni? Ashe ma majina ne. Saboda tsabar kirinkina wani lokacin har na ƙi bauta wa Allah yadda ya kamata, sallan ma ba yi nake ba sai sannan na ga dama. Duk ba a nan gizo yake saƙa ba. Abinci neman halal, ban damuwa da halal ne ko haram ba. Allah ya sauwaƙe. Wai na manta da mutuwa ne? Saboda kirinkina na bil'adama a wani lokacin har na ɗauki wuƙa ko takwabi in kashe wani, in sare kan wani ya mutu. Bayan Allah ya gaya mana wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama, duk wanda ya kashe musulmi da gangan yana sane, sakamakon sa wutar jahannama. Kai ni fa ko a nazari na a kiristanci ma akwai abin da suke cewa Exodus, thou shall not kill, ba za ka yi kisan kai ba, thou shall not commit adultery, ba za ka yi zina ba. Kai ni dan adam ina da tsaurin kai. Kuma abin mamaki, ga ɗan mitsitsi da ni, na manta da Samudawa ne, na manta da Adawa ne, waɗanda Allah ya ce wa tanhitunal jibala biyutan, saboda tsabar ƙarfin suke fasa dutse su rarake da hannunsu su shiga su gidaje. Ga wasu daga cikinsu girman su ya fi girman duk wata bishiya da kake gani a idonka. Ni kuma ga ɗan fir da ni, ɗan mitsitsi da ni, mai ƙarancin shekaru da ba sa wuce 130 ko da 20. Annabi ma ya ce au 60 au 70. Amma fa ku dube ni, kullum burina in gina gida ƙato, hawa biyu, hawa uku, zama na kalidi na fiya, rantse da Allah zan dawwama. Kai ni ɗan adam da son kaina nake, kai ni ɗan adam da rigima nake. Yanzu ta kai ma gashi har duniyar ma na wuce ta, na tafi duniyar wata saboda tsabar kirki na. Garin leƙe-leƙe na har na gano ma ashe mutum zai iya rayuwa a can. Na gama da duniyar, na tafi duniya kuma ta sama, wacce babu wata al'umma taɓa yin irin wannan saboda tsabar kirki na. Babban matsala ta mantuwa ce da ni, ni ɗan adam. Ni ɗan adam mantuwa ne da ni. Bayan kullum Allah ya faɗa mana ya ce wa laqad karramna bani adama, ya girmama ni, ni ban ga girman ba. Daga cikin halayena a wannan zamani, nakan yanka wasu da hannuna, nakan je kuma wasu in je har gida in kore su, in tafi da su jeji, in je in hallaka su. Allah ka shirye ni ɗan adam, Allah ka yi mana maganin wannan masifa. Na manta waɗannan da nake tafiya da su suna da idanu kamar yadda nake idanu, suna da baki kamar yadda nake da baki, hannayensu biyu kamar yadda nawa yake biyu. Shin menene bambanci na da su? Akan duniya ne ko dan Allah ake wannan abun? Wallahi wannan ba dan Allah ba ne ba. Gani babban matsala ta, ina so a zaɓe ni, ina so in zama ni mai mulki ne, sannan da an bani babban burina, ‘'ya'yana, dangina, yaya zan yi na zama na fi kowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hali na waya zan yi? Ni dan adam ya laita ni ya kai cona. Me ya kamata in yi ne? Ku bani shawara jama'a. Ku duba fa sannan Allah yake jujjuya ni a cikin mahaifiyata. Ban san ma a ina nake ba, ban san menene ni ba, ban san wane ne ni ba. Allah yana jujjuya ni. Shine Allah yake cewa huwal ladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, la ilaha illa huwal azizul hakim. A wannan lokaci Allah yana jujjuya ni. Ku duba dama na, haguna, ban san me yake faruwa ba. Kayfa yasha, yanda yake so, irin yanda yake so, shine Allah jalla jalaluhu. A cikin mahaifiyata, to ita kanta mahaifiyar ta ma na raina ta, na tsine mata, ba na son ta, na guje ta. Allah ka shirye ni. Gani bana jin maganar ta, ballantana ku magana kuma masu sauraro. Na raina ta. Allah ka shirye ni. Lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce hal ata alal insani hina min ad-dar lam yakun shay'an madhkura. A wani lokaci dan adam ya kasance ba komai ne shi ba, amma fa yanzu ina gani na fi kowa, ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na yi kaza. Allah ka shirye ni. Ƴan uwa, ku biyo mu, za mu ga menene mafita kuma wace shawara za ku bani ni ɗan adam, domin haka halina yake. Gani mai raina mutane, gani mai wulaƙanci, gani mai nuna isa, ga jiji da kai, ga bana riƙon ibada ta zuciya ɗaya, bana bauta Allah ma yanda ya kamata. Allah ka shirye ni.